ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 17 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 143 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 144, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Kuma wannan shine darasinmu na 47 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ƙad haƙiƙa, Malam ya ce litta haƙiƙi, ƙad ana amfani da ita ne don tabbatarwa, ko a ce ƙad, ko a ce laƙad, ko a ce faƙad, ko a ce walaƙad, dukkaninsu hurufu tahqiqi ne. Da haka ƙad tabbas, nara taqalluba wajhika, muna ganin jujjuyawa fuskarka. Kalmar taqallub bi ma'ana tasarruf, jujjuyawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗaga kai zuwa sama dan roƙon Allah subhanahu wata'ala dan ya biya masa buƙata. To shine Allah yake cewa lalle muna ganin jujjuyawar fuskarka a sama, ka ɗaga ka kallo sama ka yo ƙasa, ka ɗaga ka kalli sama ka yo ƙasa. To da wannan malamai suka ce ya tabbata Allah yana sama. Na daga cikin dubun dubatar dalilan da suke tabbatar da cewa Allah yana sama. Domin kallon sama da annabi yake yi, wa yake nufata? Allah. Yana neman biyan buƙata zuwa gare shi subhanahu wata'ala. An gane ko? To sannan wannan yana nuna cikin ladubban addu'a daga hannu zuwa ga sama, cikin ladubban addu'a daga fuska zuwa ga sama. Idan mutum zai yi addu'a, in ba a cikin sallah yake yin addu'ar ba, ya rinka daga kansa zuwa sama, ya rinka daga hannunsa zuwa sama. An gane ko? Kamar yadda ya zo a hadisi, thumma zakara ar-rajula yutilu safara ash'afa aghbar yamuddu yadayhi ila sama. Manzo Allah ya ba da labarin wani mutum yana cikin hali na buƙata, halin na a tausaya masa. To sannan ya ce yamuddu yadayhi ila sama, kuma yana daga hannu zuwa ga sama. Wanda duk wannan yana daga cikin asbabul ijaba. Ka zamo cikin halin tsanani, halin kunci, halin a tausaya, to wannan yana sa Allah ya tausaya maka, domin shi Allah shi yafi kowa tausayi. Shi yasa ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ya ke amsa biyan, ya wake amsa buƙatar wanda yake cikin halin tsanani da kunci na a tausaya. Lokacin da Annabi Musa yake cikin halin kunci da tsanani ya roki Allah, Allah ya ce take sai muka amsa masa. Falamma tawalla ila dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Take faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya.
To haka nan Annabi Yunus Ibnu Matta lokacin da yake cikin kifi, cikin halin kunci, cikin halin tsanani, cikin halin a tausaya. Da haka Allah madaukakin sarki ya tausaya masa, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Annabi Ayyub kenan kai. Annabi Yunus kuma wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minina. To da haka dai Ubangiji ya ce kad haqiqa nara, muna ganin taqalluba wajhika, jujjuyawa fuskarka, fis sama'i, a sama. Mala ya ce ai fi jihati sama'i, ana nufin a ɓangaren sama. Mutatalli'an ila alwahyi, manzala yana haka ne dan yana tsammanin saukar wahayi, wa mutashawwiqan lil amri, kuma yana shauƙantuwa zuwa ga abashi umarni, bistiqbalil ka'abati, ne juya ya kalli Ka'aba. Wa kana yawaddu zalika, kuma annabi ya kasance yana matuƙar son haka, li'annaha, domin ita Ka'aba, qiblatu Ibrahim, ita ce alqibla Annabi Ibrahim, wa qiblatuhu qabla al-hijrati, kuma ita ce alqiblarsa shi ma kafin ya hijira. Da haka lokacin da ya hijira ya zo Madina, ya tarar Yahudawa suna kallon yamma, a nan shi ma sai ya kalli yamma tsawon wata 16 ko wata 17 kamar yadda ya gabata a darasi. Me hikimar da ya sa haka? Domin ya ja hankalinsu dan a rage gaɓoɓin saɓani, domin yana daga cikin abin da ke sa mutane su fahimce ka ya zama saɓaninka da su bayi da yawa. Kuma kai ma in kana da hikima ta da'awa, abin da ba dole sai ka saba musu ba, to ka haƙura ku tafi tare. Sai dai in ya zama saba musu shine biyayya ga Allah, to nan gwanda abu Allah akan abu kowa, a saba da kowa amma a daidaita da Allah, wannan shine gaskiya. Amma duk abin da ba haka ba, to ana so mutane su tafi tare. To wannan dan hikima ta da'awa ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya tarar mutanen Madina Yahudawa suna kallon yamma, sai ya biye musu. To amma kuma hakan sai bai yi amfani ba, duk da an biye musu ana kallon yamman, amma sun ki karɓar musuluncin. A madadin haka ma sai baƙaƙen maganganu ne suke biyo baya. To shi yasa manzo Allah sai ya koma bisa ga asalinsa, cewa yana neman Allah ya masa izini ya sake komawa kallon Ka'aba, wanda Ka'aba ita ce alƙibla Annabi Ibrahim, kuma Ka'aba ita ce alƙiblarsa shi ma kafin ya hijira. Magana ta uku da Imam Al-Qurtubi ya faɗa, ya ce kuma ita ce, kuma sannan Annabi ya so ya koma zuwa ga Ka'aba ne domin tunda Yahudawa sun ki su karɓi musulunci, to Larabawa su karɓa, domin su Larabawa su kuma alƙiblarsu a wannan lokacin Ka'aba ce. To da haka tunda wa'yancan an yi a rarrashe su sun ƙi rarrasuwa, to sai a dawo zuwa ga gida. Kuma ko shakka babu manzo Allah ya fi son musuluntar Larabawa sama da musuluntar Yahudawa, saboda Larabawa danginsa ne. Duk wanda zaka so wa alkhairi ba kamar naka na jikinka ba, an gane ko? To shine Allah madaukakin sarki yake ba da labari game da haka. To shine malai ya ce wali annaha ad'a ila islamil arabi, kuma ita ce tafi soyuwa ga annabi, ita alƙibla ta Makka, sannan kuma za ta fi jawo hankalin Larabawa zuwa ga su musulunta. To take sai Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da kake so kuma ka yarda da ita. Kalmar nuwalliyannaka ay nuhawwilannaka, za mu juyar da kai ta hanyar baka umarnin cewa ka juya. Kalmar tardaha ay tuhibbuha, da kake so. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, dan haka juya fuskarka ka koma kallon daura da masallaci mai alfarma shine Ka'aba. Ai istaqbil fi salati, abin nufi in kana sallah ka fuskanci shatr al-masjid al-harami ai nahwa al-masjid al-haram, daura da masallaci mai alfarma shine Ka'aba. Malai ce ai al-Ka'aba ita ce Ka'aba. To sannan wa haythu ma kuntum, duk inda ma kuka kasance, khitabul lil umma, wannan kuma magana ce ga sauran al'umma. Fawallu wujuhakum, kuma ku juya fuskokinku, fi salati in kuna sallah, shatarahu, ku kalli daura da inda Ka'aba take. Wa innal ladhina utul kitaba, lalle ka sani waɗanda aka ba su littafi, al yahudu wan nasara, Yahuda da nasara, la ya'lamuna, sun san annahu al haqqu min rabbik, cewa ai at-tawalli ila al-ka'aba, juyawa zuwa ga kallon Ka'aba, al haqqu gaskiya ne, sabitun tabbatacce, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, lima fi kutubihim, saboda abin da ke cikin littattafansu na at-taura da Linjila, min na'atin nabi, na sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin bayanin sifofin min annahu yatahawwalu ilaiha, zai juya ya kalli alqibla, ita ce Ka'aba. Kamar yadda Allah ya faɗa mana cewa a cikin at-taura da Linjila akwai bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Da sifofinsa, da bayanin sahabbansa, da bayanin garin da za a haife shi, da bayanin garin da zai yi hijira ya koma, kai hatta maganar juya wannan alƙiblar duk a cikin Attaura akwai. Da haka Yahudawa sun sani ne sun take sani, Nasara ma sun sani ne suka take sani. Ubangiji ya ce wa mallahu bi ghafilin, da dai Allah bai rafkana ba ko ba marafkani ba ne amma ya amaluna game da abin da suke aikatawa. Mala ya ce bitta'i an karanta amma ta'amaluna. To idan an karanta amma ta'amaluna ayyuhal mu'minuna, ana nufin ku mu'minai, Allah ba marabkani ba ne gabaran abin da ku kuke aikatawa. Min imtisali amrihi, na bin umarninsa. Wa bil ya'i, in kuma an karanta da qira'ar ya amaluna ay al yahudu, Allah ba marabkani ba ne gabaran abin da su Yahudawa suke aikatawa min inkari amril qiblati, na musun al'amarin alqibla. An gane ko? To a nan al-Imam al-Qurtubi yake cewa a ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli guda biyar. Yace matsala ta farko, kalmar shatar, qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatar al-masjid al-haram. Ita kalmar shatar ya ce lahu mahamil, tana da ma'anoni da yawa a larabci. Sai ce na farko yakunu nahiya wal jiha, tana ɗaukar ma'anar ɓangare ko mafuskanta. Sai ce kama fi hadhihi al-aya, kamar yadda ta zo a nan. Da haka a nan shatar ana nufin ɓangare, mafuskantar alƙibla, mafuskantar Makka, shine ma'anar fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram. An gane ko? Ma'ana idan mutum zai yi sallah to Ka'aba yake fuskanta, Makka yake kallo. Idan a Makkan yake a gaban Ka'aba to ya fuskance ta gaba da gaba. Amma idan a nesa yake da Ka'aba, ko a Makka ko a wajen Makka, to sai kalli daura da inda Ka'aba take. Domin mutumin da yake nesa da Ka'aba, yake wani garin da ba Makka ba, ko a Makkan amma ba a kusa da Ka'aba ba, zai masa wahala ya iya kallon Ka'aba 100%. To daman ba a dora masa haka ba, domin Allah baya dora maka abin da ya san ba zai yiwu ba, abin da ba za ka iya ba. To a irin wannan lokacin sai dai ka kalli shashin inda Ka'aba take, daura da inda Ka'aba take, nahiyar da inda Ka'aba take. Zai yiwu a dace ka kalle ta 100%, zai yiwu ba a dace ba kaɗan saba mata da kaɗan. An gane ko? To amma dai duk yankin ne, kamar gabas maso kudu, maso kudu ko kuma gabas maso arewa. Kaga dai a wannan nahiyar, a wannan yankin, a nan ne dai za a samu Ka'abar. An gane ko? To wannan shine abin da zai yi mutum yayi idan ba a gaban Ka'aba yake ba. Amma matuƙar yana gaban Ka'aba to dole ya kalle ta 100%. To da haka kalmar shataru dai a nan ana nufin nahiya ko ana nufin jiha. Nahiya ɓangare, jiha mafuskanta. To sannan kalmar shataru ya ce tana zuwa da wata ma'anar bayan wannan, kamar me? Kamar abin nan jiha din. Har ila yau tana zuwa da ma'anar jiha. Ya sake kawo hujja da wata magana ta daga cikin mawaƙan Larabawa, ya ce aqulu liqaumi zimba'in aqimi sudur al-is nahwa bani tamimin, ko shatara bani tamimin. Shatar bi ma'ana nahau kenan. Yace aqulu li ummi zimba'in, wai na ce da ummu zimba'in, aqimi sudur al-isi, tsayar min da kirazan raƙuma farare, su ne al'isu da larabci. Shatara bani tamimin ai jihata bani tamimin, nahiyata bani tamimin. Da haka shatar shi ma a nan bi ma'anar jiha. Sai ce wa shataru shay'i, kuma kalmar shataru tana zuwa da ma'anar shataru shay'i ai nisfuhu, rabin abu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce at-tuhuru shatarul iman, tsarki rabin imani ne. Tsarki a nan wasu malamai sun ce alwala ake nufi. Duk mutumin da zai yi sallah idan yayi alwala to ya ci rabin tafiya. Kalmar al-imanu kuma a cikin hadisin ana nufin sallah, domin akan kira sallah da ma'anar imani kamar yadda ya gabata, wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. To sai ce a larabci akan ce shatara bi fathil aini, an gane ko, ala wazani fa'ala. Sannan akan ce shatura bi dammil aini ala wazani fa'ula, masdarinsa sai zamo shatara, shatara ko shatura, shataratan. To wannan dangane da mas'ala ta farko kenan. Imam al-Qurtubi ya ce mas'ala ta biyu, la khilafa bainal ulama'i anna al-ka'bata qiblatun fi kulli ufuqin. Babu saɓani tsakanin malamai kan cewa Ka'aba ita ce alƙibla a kowane sassan duniya ka kasance.
Idan a yamma da duniya kake, in za ka yi sallah Ka'aba dai za ka fuskanto. In kudancin duniya kake, in za ka yi sallah Ka'aba dai za ka fuskanto. In ma yammaci ne, in ma gabashi ne. Da yawan mutane sukan ɗauka idan an ce alƙibla ana nufin mahudar rana. A'a, ita alƙibla Ka'aba ake nufi. Ka'aba ita ce alƙibla, ba mahudar rana ba. Da yawa akwai mutanen da idan suka je wajen da ba su san ina ne gabas ba, za su yi sallah kawai sai su kalli inda rana take hudowa. A'a, ba a kowane lokaci ba ne inda rana take hudowa ya zama a nan Ka'aba take. Shi yasa mutumin da ya bar Najeriya, mu ne mutanen Afirka aka yi sa'a, mu muna yamma ne da Ka'aba, to sai zama inda rana take hudo mana shine saitin inda Ka'aba take a wajenmu. Amma yanzu da za ka yi tafiya ka je Makka, daman a nan za ka ga ba ko ina ake kallo ba, ina ake kallo? Ka'abar. Yanzu yau da za ka kunna talabijin in ana sallah a harami, ya kake ganin ana yi? Kuri ake yi. Wani suna gaba da gaba da liman, saboda ba bayan liman ake kallo ba, ina ake kallo? Ka'aba. To amma idan inda kuke din Ka'abar tana can, to liman sai ya shiga gaba, sai ku zamo me a bayansa. Amma idan ga liman ga mamu kuma ga Ka'aba, to anan Ka'abar ake kuri a sa a tsakiya, kowa ita yake nufa, kowa ita yake kallo. Ina fata an gane. To haka da zaka bar Makka kuma ka tafi Madina, zaka ga mutanen Madina su kuma ba gabas suke kallo ba, ina suke kallo? Alƙibla. Akwai bambanci tsakanin gabas da alƙibla. Gabas shine mahudar rana, mashriq kenan, kamar yadda yamma shine mafaɗar rana, maghrib kenan. To ita Ka'aba wani lokaci za ta iya zamowa a gabas, wani lokaci za ta iya zamowa a kudu, wani lokaci za ta iya zamowa a arewa. To da ita alƙibla dai ita ce Ka'aba. Mutanen Madina su arewa suke da Ka'aba, arewa suke da alƙibla. Da haka a Madina in za a yi sallah zaka ga kudu ake kallo, domin Ka'aba tana kudu da su ne. To haka nan da zaka wuce gaban Makka, can kuma zaka ga yamma ake dawowa a kalla, saboda dai duk inda Ka'aba take nan ake so a juya a kalla. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. To da haka al-Imam al-Qurtubi yake cewa babu saɓani a tsakanin malamai kan cewa ita dai Ka'aba ita ce alƙibla, a kowace nahiya ka kasance a duniya ita zaka juyo ka kalla. Mas'ala ta uku yace waqtulifa hal fardul ghaibi istiqbalul aini aw al-jiha. Malamai sun yi saɓani, mutumin da baya gaban Ka'aba, wai shin dole sai ya kalli Ka'abar ko ɓangaren ta zai kalla? Ko shakka babu ɓangaren ta zai kalla, domin kallanta ba dole ba ne, saboda asali ma ba zai yiwu ba. An gane ko? Asali ma wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. To shi ko abin da ba zai yiwu ba Allah baya dora wa bayi shi. Shi yasa Imam al-Qurtubi ya ce fa minhum man qala bil awwali, cikin malamai akwai wanda suka ce wai ko baka gaban Ka'aba dole ka kalli Ka'abar. Sai ya ce qala Ibn al-Arabi wa huwa da'ifun. Ibn al-Arabi hafiz ya ce wannan magana tana da rauni, li'annahu taklifun lima la yasilu ilaihi, domin wannan kallafawa mutum ne abin da ba zai iya kaiwa gare shi ba. Wa minhum man qala bil jiha, akwai wanda suka ce in baka gaban Ka'aba ɓangaren ta zaka kalla, ba dole sai ka kalli ainihin ta ba. Sai ce wa huwa sahihu, wannan zance shine mafi inganci, li salasati aujuhin, saboda dalilai guda uku sai ya kawo su, ba sai mun ambace su ba. Mas'ala ta gaba sai ce fi hadhihi al-aya hujja wadiha lima dhahaba ilayhi Malik wa man wafaqahu fi anna al-musalli hukmuhu an yanzura amamahu la mawdi'a sujudihi. Imam al-Qurtubi ya ce cikin wannan aya akwai hujja a bayyane dangane da abin da Imam Malik ya tafi zuwa gare shi da ma waɗanda suka goyi da bayansa kan cewa mai sallah gabansa yake kallo ba inda yake sa kai yayi sujada ba, ko yake sa goshi ya sujada ba. Misali in kana sallah kai Allahu akbar, akwai wanda zaka ga durkusar da kai suke yi, akwai wanda suke daga kansu. To Imam Malik ya ce wannan ayat ta nuna daga kai shine daidai, domin cewa fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram ya nuna fuskar ka ta kalli gabas. To amma shin cewa fuskar ka ta kalli gabas yana nufin hadda ƙwayar idanka? Shine wasu malamai suka yi saɓani. Wasu malamai suka ce fuskar ta kalli gabas amma ƙwayar idan tana kallon mawdi'as sujudi, inda za a yi sujada. An gane ko? To shine ya ta kawo maganganu, yace wa qala Thawri, Sufyanu Thauri ya faɗa wa Abu Hanifa da Abu Hanifa wa Shafi'i da Shafi'i wal Hasan da Hasan ibn Hayyin Yace yustahabbu ay yakuna nazaruhu ila mawdi'i sujudihi, duk da fuskarsa tana kallon gabas, to amma ƙwayar idansa ana so ya kafa ta a inda in zai sa goshinsa ya sujada. Sai ce wa qala Shuraikun al-qadi, al-qadi Shuraiku ya ce yanzuru fil qiyami ila hijrihi, idan mutum yana tsaye, in yana tsaye a sallah to zai rinka kallon mawdi'a sujudihi wajen sujadarsa ne. Wa fil ruku'i, in kuma ya ruku'u, ila mawdi'i qadamaihi, ya rinka kallon inda digadigansa suke, ma'ana manyan yan yatsunsa. Wa fi sujudi, in kuma ya sujada, ila mawdi'i anfihi, ya rinka kallon inda hancinsa yake. Wa fil qu'udi, in kuma ya zaman tahiya ko zama tsakanin sujada biyu, ila hijrihi, ya rinka kallon cinyoyinsa. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce inna ma yanzuru amamahu fa innahu in hana ra'sahu dhahaba ba'd al-qiyam al-muftaradi alayhi fi ar-ra'si wa huwa ashrafu al-a'dha'i. Imam Abubakar Ibn al-Arabi ya ce daidai yadda aka yi, ko da fuskarsa ta miƙe tana kallon gabas, to ƙwayar idansa ta rinka kallon inda zai yi sujada, domin idan an ce ya durƙusar da kansa to tsayuwar da aka ce mutum ya yi ta karye, domin matuƙar kai ya durƙusa to mutum bai miƙe ba. Miƙewar ka tsaye cak shine ya zama kanka ma a miƙe yake. Ina fata an gane. Sai ya ce fa in kila, idan aka ce kaifa ya alamuna zalika wa laysa min dinihim, a ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna. An gane ko? To Allah ya ce wa innal ladhina utul kitaba, lalle waɗanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara, la ya'lamuna, sun san annahu al-haqqu min rabbik. Wannan maganar game da min rabbihim, cewa juya alqibla gaskiya ce daga wajen ubangijinsu. To shine Imam al-Qurtubi ya ce to idan mai tambaya ya ce ta ya aka yi suka sani, wace amsa zaka ba su? Alhalin abin ba addinin su ya zo ba, ba kuma a littafin su ba, domin wannan aya a Qur'ani take. Maganar juya alƙibla a nan a Qur'ani muke karantawa. To shine kila Imam al-Qurtubi ya ce an ce anhu jawabani, akwai amsa guda biyu. Ahaduhuma, amsa ta farko, annahum lamma alimu min kitabihim anna Muhammadan nabiyyun, cewa tunda sun san a littafin su Annabi Muhammadu annabi ne, alimu annahu la yaqulu illa al-haq. To ai sun san cewa annabi ko ba zai faɗa ba sai gaskiya, wala ya'muru illa bihi, kuma ba zai umarni ba sai da gaskiya. To wannan amsa ta farko kenan. Wasani, amsa ta biyu, annahum alimu min dinihim jawazan naskhi, su ma kansu a addinin su sun san akwai annasku, zai yi Allah ya ce ayi abu kaza yau, gobe ya ce a canja. To da ka lallai wannan abin da ya faru na canja alƙibla sun san gaskiya ne. Waɗansu malaman ma sun ce a littattafansu ma akwai haka. Daka wa in jahadahu ba'dhum, koda wasunsu sun yi musu, amma fasaru alimina bi jawazil qibla, sun san abin gaske ne. Daidai da ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, mana wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna, mana sun sani. To a nan da Ubangiji madaukakin sarki ya ce sun sani, yabo ne ko kuma zargi ne? Malamai suka ce ba yabo ba ne, zargi ne. Shine abin da a ilimin balaga ake cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dham, yabo amma a cikin yabo, zargi amma a cikin siga ta yabo. Domin da Allah ya ce sun sani, a nan yana nufin sun take sani. To shi mutum in yayi sani ya take sani, sifar sanin bata zama yabo a gare shi ba, ta zama abin zargi. Domin shi ilimin da ake yaban mai shi da shi shine ilimin da ake aiki da shi. Wa mal ilmu illa bil amal, ilimi baya zamowa ilimi sai in ana aiki da shi. Amma idan ka zama kana da ilimi baka aiki da shi, to sifar ilimin yanzu a tattare da kai ba yabo bace, zargi ce. Irin abin da zaka ji mutane suna faɗa, wani ga sani sai shagala, to ai ba yabo ba ne, zagi ne. Amma da yawan mutane saboda tasiri na kalmar ilimi da falalatta sai su fi kallon kalmar ilimin sama da kalmar take sanin, wanda take sanin a nan shine saƙon da ake so a fahimta ɗin. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce wa inna fariqan minhum la ya'lamuna al-haqqa wa hum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. A wajen waje a nan kuma ya ce wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Sai Allah ya ce ne
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Mala ya ce thumma qata'a tama'an nabi, sai Allah zai yanke wa annabi tsammaninsa fi imanil Yahudi, game da imanin Yahudawa. Ma'ana Allah yana so ya nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kar ma ka bata lokaci akan waɗannan mutanen, ba za su shirya ba. Duk yadda za ka bi ta hanyar salo mai kyau, ta hanyar rarrashi, ta hanyar tafi a sannu a sannu, wallahi ba za su yi imani ba. An gane ko? To wannan ma yana daga cikin dalilan da suke daɗa tabbatar da cewa manzo Allah bai san gaibu ba. Da ya san gaibu, da ya san ba za su yi imani ba, ba sai Allah ya gaya masa ba. Amma tunda yana gaya masa, to ya nuna bai sani ba. Domin baya daga cikin hikima abin da na riga na sani ka gaya mun, wannan bai zama hikima ba. To shi ko Allah mai hikima ne, ba zai yi gwaranci ba. To da haka hikimar Allah a nan ta nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, Allah ne yake gaya masa. Cikin abin da Allah ya gaya masa na abin da bai sani ba din, imanin Yahudawa wanda shi da yayi tsammanin za su yi imani, amma Allah yake nuna masa ba za su yi imani ba. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki mala ya ce kama ay asahum min ayyarji annabiyyu ila ma yuhibbuna minhu, kama yadda su ma a nan an ɗebe musu ƙauna daga zaton da suke na cewa annabi zai dawo ya bi su. A'a, shi ma ba zai dawo ya bi ku ba, kamar yadda ku ma ba za ku bi shi ba. To wannan shine abin da ayar da aka karanta za ta gaya mana. To sannan a cikin wannan akwai rarrashi. Malamai suka ce a cikin wannan sako da Allah zai gaya wa annabi akwai kwantar masa da hankali. Ma'ana mutanen nan fa da kake ta shan wahala a kansu, kake ta musu wa'azi, kake ta lallaba su, ba fa za su yi imani ba. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Daka ka tafi a sannu, kar ka bata wa kanka lokaci, kar ka tashi hankalin kanka. Fala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kada ka bata wa kanka lokaci, kada zuciyarka ta fashe saboda takaicin ba su yi imani ba, domin wannan yana daga cikin abin da yake damun annabi. Kuma dukkanin wanda yake so ya ga an yi daidai, idan ya yi iya ƙoƙarinsa ne ya saita mutane ya ga ba su yi daidai din ba, wannan yana bata masa rai. Ɗabi'a ce ta dukkanin wani mai wa'azi, musamman annabawa. To shine annabawa Allah yakan rarrashe su lokaci bayan lokaci dan su kwantarwa da kansu hankali. Faqala, sai Allah ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli aya, lallai da zaka zo wa da waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahuda da Nasara, bi kulli ayatin, da koma wace iriyar aya ce. Kalmar la'in ɗin nan lamul qasmi ce, ai wallahi in ataita alladhina utul kitaba bi kulli aya, inda zaka zo da Yahudawa da Nasara da kowace iriyar aya ce. An gane ko? Ala sidiqika, da take nuna gaskiyar ka, fi amril qiblati, game da sha'anin alqiblan nan, ma tabi'u qiblataka, ba za su taba bin alqiblarka ba. Ai la yattabi'una, abin nufi ba za su bi ba, inadan, saboda taurin kai. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ma ba za ka bi tasun ba. An gane ko? To shine mala ya ce qata'ul li tama'ihi fi islamihim wa tama'ihim fi audihi ilaiha. Cikin wannan aya an yanke tsammanin annabi game da tunanin ko Yahudawa za su musulunta, ba za su musulunta ba. Kamar yadda kuma an yanke tsammanin su suma akan cewa annabi fa ba zai taɓa barin tasa alƙiblar ya dawo tasu ba. To a nan da aka ce yanke tsammanin Yahudawa a annabi game da musulunta Yahudawa, ba ana nufin dukansu ba. A'a, kafirai malamai suka ce iri biyu ne. Akwai kafirin da a ilimin Allah na gaibu ya san ba zai yi imani ba. To a nan irinsu ake nufi, cikin Yahudawa akwai, cikin Nasara akwai, cikin kowace kabila ma akwai. Duk wani wa'azin mai wa'azi, duk tafiyar alallaba ta mai wa'azi, irin waɗannan ba sa dawowa. Saboda me? Saboda Allah ya riga ya yi alkawarin irinsu ‘yan wuta ne. Da haka wa'azin mai wa'azi baya canja su. Ya riga ya kaddara musu rayuwa akan halaka da mutuwa akan halaka. Irin waɗannan duk ayoyi da duk abin da za su gani ba za su canja ba.
Irin su ne cikin mutanen Annabi Shu'aibu ne suke cewa sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun min alwa'izin. Mu fa duk abin da zaka yi sai dai kai, ko kai wa'azi ko karka daina, ko karka yi wa'azi, duk wannan kai ta shafa. Mu ba abin da zamu fasa, ba abin da zamu canja. An gane ko? To amma akwai daga cikin kafirai waɗanda wa'azi yake canja su, su kan Allah bai riga ya kaddara musu irin wannan bakar kaddara ba. To wannan shi yasa Allah ya ce ai wa'azi, saboda ya san cikin su akwai waɗanda me za su shirya. To amma Allah bai faɗi waɗanda ba za su shiryan ba ga kowa, saboda kada a sare maka gwiwa. Misali, Annabi Musa, Allah bai gaya masa Fir'auna ba zai shiryu ba da farko, ko ba haka ba? Da haka Annabi Musa ba irin ƙoƙarin da bai yi ba wajen ya ga ya zama sanadin shiryar Fir'auna. Allah ya ta tura shi ya ce je kai kaza, ya ta koya masa hikimomin wa'azi. Izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Idhhab ila fir'auna innahu daga faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa. To da haka shi Annabi Musa Allah bai nuna masa Fir'auna ba zai musulunta ba a farko, tare da fa shi Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba. To amma wannan hikima ce dan Annabi Musa ya zage dantse yayi aiki riris wajen wa'azi, ya samu lada da yawa. Domin shi mai wa'azi idan ya wa'azi ko abu ko kar abi, shi ladansa ya tabbata a wajen Allah. Idan an shiryu wata ribar kafa ce, ƙarin lada ne akan na wa'azin da ya riga yayi. Amma ko baka shirya ba mai wa'azi yayi maka wa'azi, to shi ya samu lada. Amma da zaka shiryu to ladan sai ya fi yawa. To da haka wannan shine. To sannan malamai suka ce wannan yake nuna shi mutumin da yake kan gaskiya shi yafi kowa cancantar ya kafe mata, ba wai wanda yake kan ƙarya ba. In maƙaryaci zai kafe wa ƙarya, to mai gaskiya ne yafi cancantar ya kafe wa mai gaskiya. Amma akwai wani lokaci da zaka ga wasu masu wa'azi sai su sassauto su, sai su bi waɗanda, sai su bi sauran mutane wai dan asaje ko dan wai hikimar wa'azi. Wani lokaci kaga har suna sauka daga kan usul, daga kan mabda'i. An gane ko? To haka ba daidai bane ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah bai taɓa barin sa ya sauka daga kan asalinsa dan ya biye wa kafirai ba. Duk kwaɗayin shiryar da kake so mutane su yi, amma hakan baya sa kai kuma ka koma ka saje da su, ka ce kai ma bari ka rinƙa yin laifi, kila da haka a fi fahimtar juna. Bari mu fito mana da abin fili don mu fahimta. Akwai wasu daga cikin masu wa'azi da suke ganin ai ka iya zuwa maulidi, in ka je wai sai kai wa'azi a wajen. Sai ka ga lalata ta yi lalata. Ma'ana yanzu su kai aka rinjaya, kai baka iya ka shiryar da su ba, yanzu kai suka dilmiyar. To ba a haka. Wannan shine abin da ya ɗauki ‘yan ɗariƙo suke zuwa wajen taron ‘yan shi'a, ‘yan shi'a ma su je. Yau kuma gashi abin da ya bayyana. Haɗin baki ne daman, ba haɗin kai ba ne, haɗin baki ne. Shi haɗin baki ko ba daɗe ko ba jima sai an gan ku a rana, saboda baki ne ya haɗu ba zuciya ba. Shi kuma musulunci so yake zukata su haɗu ba baki ba. Ba kuma yadda za a yi zukata su haɗu akan ƙarya. Zukata suna haɗuwa ne akan me? Gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kawai ku faɗi gaskiya, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kar ya bi. Allah ba jama'a yake nema ba. Allah ya fi ƙarfin ya nemi followers. A ita gaskiya ba ta buƙatar followers. Ita gaskiya haka take, ko ka bi ta yadda take ko ka bar ta yadda take. Ba irin tayin da mutanen Makka ba su yi wa annabi ba, ka zo a rinka mu rinka bautawa gumakan mu shekara, kai ma mu juya shekara mai kama mu bautawa Allahnka. Ka zo mu raba garin Makka rabi, ka ɗau rabi mu baka mu ɗau rabi. Ka zo mu ba abin da ba su tallata masa ba. Ubangiji ya ce waddu law tudhinu fayudhinun, so suke ka bar naka su bar nasu, sai a zo a haɗa a tsakiya. To shi duk lokacin da kake kan gaskiya, mabarnaci so yake ya ce maka kaɗan sassauto, saboda shi daman bai da manhaji, shi daman ko ina ta faɗi sha ne, ko ba haka ba? Amma kai ne kake kan gaskiya, kai ne kake da manhaji, kai ne in ka sauka daga naka ka koma shalda ka yi asara. Amma yanzu mai maulidi idan ya zo masallaci aka yi lacca, gaba ya ci ko baya? Gaba ya ci.
Kamar kafiri ne ya ce da kai a zo a haɗa da alade da rago a dafa a tukunya ɗaya, mai cin mushe da alade sai ya ci rago, gaba ya ci ko baya? Amma kai kana cin yanka, kana cin halal, sai ka koma cin alade, gaba ka ci ko baya? Shi yasa Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ai uwar watsi, ku kafirta irin yadda suka kafirta sai ku zama ɗaya. To da haka duk wani ahli sunna da ya ce wai hikimar wa'azi ce wai ta kai shi wajen maulidi, ƙarya yake, ya zama ɗan biɗa. Da haka ba wani zancen ka je maulidi. Fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum. In ba su yadda da naka ba, ka ce ku yi naku in yi nawa. Ba wani compromise. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma lakum dinukum. Wannan ita ce ka'ida. Da haka shi musulunci ko ka karɓe shi 100% ko ka bar shi 100%, amma babu raba kafa, babu raba kafa. Da haka Allah subhanahu wataala yana gaya wa annabi wala in ittaba'at wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'dhum bitabi'in. Kai hatta ijunansu ba za su bi junansu ba. Yahudu baya taɓa bin nasara, nasara ba zai taɓa bin ba yahude ba. Yan bid'a ijunansu ba za su taɓa haɗa kai ba. Ballantana har su zo su ce wai ahli sunna su haɗa kai da su. In dai haɗin kai ne na abar wa'azi, in dai haɗin kai ne na a sauka daga sunnar annabi abu son zuciya, billahi allazi ba za ku taɓa samun sa da ahli sunna ba. Ijunan kuma bid'a ku ba za ta haɗa ku ba. Domin Allah ya riga ya ba da ka'ida, Yahudu da Nasara ba za su haɗa kai ba. Wannan sample ne na duk wanda yake kan ƙarya ba zai taɓa haɗa kai da kai da ɗan uwansa ma maƙaryaci ba, ballantana da kai. Sai dai dole ya bari ya yi me, ya bi gaskiya. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Domin Yahudawa sun ce Yahudu a Nasara ba akan addinin gaskiya suke ba, annabin su ma wal iyazu billah dan zina ne, hukuncin ma kisa ne a kansa. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Yahudu ma suka ce nasara, nasara ma suka ce Yahuda ma ƙarya suke, ba akan gaskiya suke ba. Wa hum yatluna alkitab, alhalin dukkan su suna karanta littafi, duk littattafan su sun nuna musu maganganun da suka gaya wa juna ƙarya ne. Yahudanci a wani lokaci addini ne da Allah madaukakin sarki ya yadda abauta masa da shi, nasaranci a wani lokaci addini ne da Allah ya yadda abauta masa da shi, amma duk lokacin su ya wuce. Da haka yanzu gaba ɗaya su ake su dawo su shiga musulunci, amma sun ƙi. To da haka Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa dai gaskiya ita take haɗa kan mutane, ƙarya ba ta taɓa haɗa kan mutane, sai dai ta haɗa bakin su. Shi kuma haɗin baki ko ba daɗe ko ba jima sai an gama su shi a rana, sai an gama su shi a rana. Wai yanzu duk dan ka ahli sunna su yi musu dariya da yan shi'a da yan Tijaniya suna faɗa, ai dai mun haɗu a kaza, mun haɗa, ƙarya suke, ba inda suka haɗu. Ka je ko a intanet ka buga matsayin ɗariƙun sufaye a wajen 'yan shi'a, abinda suke cewa shine an ƙirƙiri ma mazhab ɗariƙun sufaye ne dan ai gaba da Ahlul Baiti, dan ai kaza, dan ai kaza, dan ai kaza. Shi yasa ba za su taɓa yadda da shehunnansu ba. A baki ne wai dan kan mai musu dariya sai ɗan shi'a ya ce ya yadda ai Shehu Tijjani jikan annabi ne, amma lai ƙarya ne, yana cikin imamansa 12. To a wajensa duk wanda ba imami 12 ba ba abinsa. Haka wajen ɗan shi'a ba zai taɓa yadda abu Shehu Tijjani ba. Kamar yadda shi ma Shehu Tijjanin haka ya ce ba za a bi wani shehu ba sai shi. To kana tsammanin su 'yan Tijjaniyan za su bar tasu fatawacce ta shehun su cewa kar abu kowa sai shi? Yadda su ma 'yan can ba su yadda ba, su ma ba za su bi ba. To abin mamakin shine kuma kowannen su ya ce shehun ka ga annabi zai kai, shehunsa ga annabi zai kai ka. To sai muka ce duk a daina shortcut, ko ba a yi shortcut kai, a daina bin wani long process, a daina bin doguwar hanya, ga shortcut. Sai na bi shehuwa na sannan kai ga annabi, to in cire shi man tafi ga annabin, ba shi kenan ba? Tunda shi shehuwa nan ba a gan shi a aya ba, ba a gan shi a hadisi ba, ko a sharhi babu, ko a hamishi babu. Ba inda Allah ya ce sai ka bi shehuwa na sannan ka zo ga annabi. Kai tsaye Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, ati'u Allah wa ati'ur rasula.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, bai ce ba man yuti Shehu wa na sannan ar-rasula, ba inda Allah ya sa mana wannan. To kuma abin da zai baka mamaki ba wai bin shehun ba, a'a, kuma in ka bi shin sai ya haɗa ka faɗa da wasu. Ba wani shehin da in ka bi shi cikin shehun nan ɗariƙan nan ba sai ya haɗa ka da faɗa da wasu ba. Shehun Tijjaniya ya ce ba za a bi kowa ba sai shi, shehun Qadiriyya ba za a bi kowa ba sai shi, shehun Arusiya ba za a bi kowa ba sai shi, shehun Naqshbandiya, shehun Shazaliya, kowa ba za a bi kowa ba sai shi. Shi yasa ga su jikokin annabi ne kamar yadda suke faɗa, amma wuridansu ma ba sa haɗuwa. In kana wuridin ɗariƙa Shehu wani ba za ka haɗa da na Shehu wani ba, kuma kowa fa daga annabi ya ce ya karɓo. To kaga wannan zai nuna maka ba gaskiya ba ne. Yanzu Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, gaya mun wanda yake da wuridin da ba a haɗa shi da na ɗan uwansa. Babu. Yanzu da zaka tambaye sayyidina Abubakar me wuridinsa, na annabi ne. Abu Umar na annabi ne, Uthmanu na annabi ne, Aliyu na annabi ne. Ba wani wanda yake da wuridi nasa daban. Wa kulluhum min rasulillahi muqtarifun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, su ma shashin su ma ba za su ba alqiblar shashi ba. Malai ce ai al-yahudu qiblatan nasara, Yahuda ba za su taba bin alqiblan nasara ba. To wannan ya nuna nasara suna da alqibla, Yahuda ma suna da me alqibla. Shine malai ya ce ita alqiblan nasara wa hiya matla'u shamsi, ita ce duk inda rana take hudowa. Wa kanu yastaqbilunaha, su rana suke kallo su yi sallah. Wa bil aksi, su kuma yahudu tasu alƙiblan mafaɗar rana ce, inda rana take faɗuwa suke kallo su yi sallah. Shi yasa Allah ya dunkule ya ce walillahi al-mashriqu wal maghribu, da mahudar ranar da mafaɗarta, yana nufin da alƙiblar yahudan da ta nasara lillahi mallaka Allah ce. Malai ya ce wa qiblatul Yahudi hiya baitul maqdisi, alƙiblar nasara Yahudawa ita ce masallacin Qudus. Wa qiblatun nabi al-ka'aba, alƙiblar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ita ce Ka'aba. Shine Allah ya ce wala inittaba'ta ahwa'ahum, in ka da zaka biye wa soye-soyen zukatansu, ai allati yad'unaka ilaiha, wanda suke kiranka zuwa gare su. To a nan an kirayi bata da soye-soyen zuciya kuma aka yi mata jam'i dan a nuna maka ita bata tana da yawa, amma ita kwa gaskiya ɗaya ce. Gaskiya ita ce ɗaya, amma son zuciya da bata abubuwa ne masu yawa. Shi yasa Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Kaga as-subul shine al-ahwa, hanyoyi na son zuciya waɗanda suka saba wa gaskiya, Yahudawa da nasu, Nasara da nasu, Maguzawa da nasu, mushrikai da nasu. An gane ko? Wannan kaga a wajen musulunci ma kenan. Haka in ka shigo musulunci, littafin Allah da sunnar manzo Allah, amma duk wanda ya sauka daga kansu sai kaga abubuwa ne da yawa ake zuwa da su. Sai sunan ɗariƙu daban-daban, sai shehunnai daban-daban, sai abubuwa na bukukuwa daban-daban, kowa da nasa. Kullu hizbin bima ladaihim farihuna. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, da zaka biye wa soye-soyen zukatansu. Malai ce fa fi ba'd kutubil qisasi, ya zo a wani shashi na littattafan qissosi, anna qiblata Isa, cewa wai alqiblar Annabi Isa alaihi salamu, amincin Allah ya tabbata gare shi, kanat baital maqdisi, shi ma da masallacin Qudus yake kallo yayi sallah. Wa ba'da raf'ihi, bayan da aka ɗauke shi aka yi sama da shi, zahara Bulus, sai wani wanda ake kira da suna Bulus ya bayyana, mai da'awar kiristanci, amma shi ya fara batar da kiristoci, shi ya fara canja addinin Annabi Isa. Wa dassa fi dinihim da sa'isa, shine yayi cushe cushe a cikin addinin Nasara. Minha, daga cikin abin da ya cusa, annahu qala, ya ce wai laqitu Isa, wai sun gamu da Annabi Isa gaba da gaba. Duk wanda zai maka ƙarya ya batar da kai sai ce ya gamu da wani gaba da gaba. Irin abin da zaka rinka ji a labaran shehunnan ɗariƙa, ya gamu da annabi gaba da gaba, bayan annabin fa ya bar duniya. Idan ya ce maka ai matsayi ne, sai ka ce masa to matsayinka ya kai Nana na Fatima, ita da annabi ya bar duniya ta taɓa ganin sa? Ba ta da buƙatar ta gan shi ne? Amma me yasa ba ta gan shi ba? Saboda duk wanda ya bar duniya ba a ganin sa. Wannan shine addini. Matsayinsa ya kai na sayyidina Abubakar ne? A'a. Abubakar ya taɓa ganin annabi bayan ya bar duniya a farke? A'a.
Bai da buƙatar ya gan shi ne? Yana da shi. Me yasa bai gan shi ba? Ba a gani ne. Haka Umar, haka Uthmanu, haka Aliyu, haka dukkan sauran sahabbai. To amma shi yau da ya zo ya ce ya ga annabi kiri da muzu, yana nufin duk ya fi wa'ancan? In ka yadda ya ga annabi, to ka tabbatar da cewa ko ka faɗa da baki ko kar ka faɗa, kana nufin ya fi wa'ancan. Shi yasa wannan mutumin da ya bayyana, wanda yau ɗan ɗariƙa suke faɗa da shi, ɗan shi'an nan, da bakinsa yake faɗa duk sahabbai Shehu Tijjani ne yake shayar da su. To me? Sai ka rasa wai me yake shayar da su? Fura? Ruwa? Koko? To yanzu ba sa duniya, suna sha ne? To me yake shayar da su? Wani zaurance ne na shirka. Kawai ana so a ce maka shi yake biyan buƙatar su, shi suke roƙa. Haihata haihat. Wallahi ƙarya ne, sahabbai da rayuwarsu ba su roƙi wani ba, ballantana bayan ba sa duniya. Manzo Allah abin da ya dora su akai, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Amma ka ce wani ne yake shayar da su, wani ne yake shayar da su. Allah ya shirya. To da haka dai irin wannan ƙaryace-ƙaryace da za ku rinka gani yawanci 'yan ɗariƙu suna yi, galibi daga kiristanci suka kwaikwayo, suka aro. Hatta bikin maulidin asali daga ina aka aro shi? Daga kiristanci ne. Kiristoci ne suke wa Annabi Isa birthday, kuma su ma ɗin bid'a ce a cikin kiristancin. Ko shekarar nan Papa Roma sai da ya faɗa babu wannan a addinin su. Su ma ko a cikin kiristancin 'yan bid'a ne suke maulidin, ma'ana suke happy Christmas ɗin. Papa Roma ya faɗi wannan. To haka nan da'awar ka ga mamaci bayan ya bar duniya, ko da'awar ka ga wanda Allah ya ɗauke ya sama da shi kuma kai ka gan shi a nan duniya, to babu wannan. Bid'o'i ne na Nasara. Bulus ya fara yin wannan ƙarya, ya ce ya gamu da Annabi Isa Yesu Almasihu, ya ce fa qala li, sai ya ce da ni inna shamsa kawkabun uhibbuhu, rana tauraro ne babba ina son sa. Wai Annabi Isa ya ce da shi, sai ya ce yuballigu salami fi kulli yaumin, yana isar mun da sallama a kowane wuni, ma'ana yana gaida ni. Sai ya ce famur qaumi, ka umarci mutane na liyatawajjahu ilaiha, su rinka kallon rana fi salatihim in sun zo sallah. Fa fa'alu zalika, sai suka aikata haka. Malai ce wa laysa lahum amrun bi qiblatin fil injili, a cikin Linjila babu ayar da ta yi magana akan kallon alqibla. Sai ce wa kadhalika alyahudu, su ma Yahudawa, falaysa fit tawrati amrun bi istiqbali sakhratin albayt battata. Su ma Yahudu a cikin Attaura babu ayar da ta umarce su da su rinka kallon wani dutse da yake masallacin Qudus, shine wanda ake kira da suna as-sakhratul bayda. Babu wani nassi a cikin Attaura da ya ce musu su kalle shi in sun tashi sallah. Wa inna ma kanu yansibuna tabuta, su asali Yahudu idan za su yi sallah suna aje wannan akwatin ne na Annabi Musa da Haruna. Duk lokacin da sallah ta kama su sai su aje shi, sai su kalle shi, wanda Allah ya faɗe shi a nan gaba a cikin suratul Baqara. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki ay ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika. To wannan tabutu akwatin cikin sa kayan gado ne na Annabi Musa, irin sandarsa, irin rawaninsa, irin allansa na rubutun attaura, da kuma sauran kaya na tarihi na ɗan uwansa Haruna. To shine Allah subhanahu wataala ya ce da Banu Isra'ilawa a ƙarshe Ɗalutu zai zo muku da shi. Alamar da za ta nuna muku Ɗalutu ɗan aiken Allah ne, sarkin da Allah ya naɗa muku ne, to za ku ga ya zo muku da wannan akwatin. To shi kenan shi akwatin sai aka ce musu duk inda za su yi sallah in sun aje shi su kewaye su kalle shi. Malai ce wannan shine abin da yake a cikin addinin su. Min haisu kharaju, da duk inda suka fito in za su yi sallah kawai su aje akwatin su kalle shi. Fa idza qadimu, in sun yi tafiya sun dawo gida, nasabuhu ala sakarati, sai su ɗauke shi su dora shi akan wannan dutsen wanda ke jikin masallacin Qudus. Wa sallu ilaihi, sai su rinka sallah suna kallon sa. Falamma rufi'a, daga baya Allah ya sa mala'iku sun zo sun ɗauki akwatin daga cikin su sun tafi da shi. To bayan an ɗauki akwatin an tafi da shi, sallu ila mawdi'ihi, sai suka koma suna sallah a inda da suke aje akwatin lokacin yana nan. Wa huwa sakaratu, shine wannan dutsen da ke masallacin Qudus. Walidhalika, saboda haka ne sammallahu qiblatayhima ahwa'ahu, Malai ce wannan ce yasa Allah da ya tashi ambatan alƙiblar su sai ya kira ta da soye-soyen zukatansu. An gane ko? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ko? Da haka ahwa'ahum ana nufin alƙiblar su. To saboda alƙiblar asali ba nassi ne yasa su ba su kalla, ba wahayin Allah ba ne yasa su kalla, ra'ayin raɗin kansu ne, shi yasa Allah ya kira su da suna soye-soyen zukatansu. Ubangiji ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi shine alwahyi, wahayi bit tawalli ila al-ka'aba, naka kalli al-qibla ita ce Ka'aba. In kai haka innaka idhan lamina adh-dhalimin, lalle kai din ka zamo cikin azzalimai. To shine mala ya ce kalmar innaka idhan lamina adh-dhalimin ai in ittaba'tahum fardan, inda zai yi a ce ka biye musu to ka zama cikin azzalimai. Abin nufi shine duk wanda ya sauka daga kan gaskiya ya koma bin son zuciya to ya zalunci kansa. Da a ce annabi zai yiwu ya sauka daga kan wahayin da Allah ya masa ya bi son zuciya wasu, to shi ma haka zai zama. Tare da annabawa ba za su yi haka ba. To amma Allah ya saki zancen ne a kansu dan me? Dan abin da ake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ko annabi ya sauka daga kan gaskiya ya koma son zuciyar mutane to ya zama azzalimi wal iyazu billah. To ina ga shehu, ina ga muridi, ina ga koma waye. Shi yasa Bahaushe ya gaskiya ce daga kin gaskiya sai bata. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalalu. To a ƙarƙashin ita ma wannan ayar Imam al-Qurtubi ya kawo matsaloli da ya kamata a kalle su. Imam al-Qurtubi yake cewa faɗin Allah wa ma anta bitabi'in qiblatahum, sai ce lafzu khabarin wa yatadammanu al-amra. Lafazinsa labari ne amma yana kunshe da umarni. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma ba mai bin alƙiblarsu ba ne, ma'ana kar ka ba alƙiblarsu. To amma cewa ba mai bi ba labari ne, amma a madadin kar ka bi umarni, an gane ko? Yau sau da dama labari yakan zo a ƙur'anance amma ma'anarsa shine umarni. Kamar yadda mun sha buga misali, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Kaga labari ne amma ma'anarsa shine umarni. Wa man dakhalahu fa aminuhu, wanda ya shiga ku ƙyale shi. Amma sai Allah ya ce wanda ya shiga ya sha ya aminta, ana nufin ku bar shi, ku amintar da shi, kar ku taɓa shi. Da haka wannan shine abin da ake kira da khabarun urida bihi amr. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce ai fala tarkan ila shay'in min zalika, abin nufi kar ka karkata zuwa ga wani abu na daga haka, shine biye wa alƙiblar kafirai ko alƙiblar mushrikai ko alƙiblar yahudu da nasara. To sannan malamai suka ce a ce kai ba mai bi ba ne ya fi a ce kar ka bin, shi yasa Allah ya amfani da wannan sigar bai yi amfani da waccan sigar ba. An gane ko? Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kaga nafiyu sifa ne. To shi kuma nafiyu sifa aukadu min nafil fi'li. Mun sha faɗar wannan, ba ka yi ya fi a ce kar ka yi. Ba ka yi kamar shaida ce da yabo, daman ba halinka ba ne. Kar ka yi kuwa ana zaton za ka yi ne, shi yasa ake ce maka kar ka yi. To shi yasa Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblat, kai daman ba mai bi ba ne. A madadin ya ce kar ka bi, domin a cikin kai daman ba mai bi ba ne akwai yabo, akwai shaida. Amma a cikin kar ka bi to akwai tuhuma kamar cewa kenan zai iya bi. Shi yasa wasu malamai suka ce maganar duk da an fuskantar da ita ga annabi, amma ba shi ake nufi da ita ba, ɗaiɗaikun al'ummarsa ake nufi. Domin Allah ya san annabawa ba za su yi haka ba, ballantana ma fiyayyen annabawa limamin manzanni ba zai haka ba. To da haka ko da a ce maganar kana ganin kai tsaye ana magana da annabi ne, to amma almuradu bihi afradu ummatihi. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum har zuwa ƙarshe. To sannan al-Imam al-Qurtubi ya sake cewa fa hadha ilamun bi ikhtilafihim wa tadaburihim wa dalalihim. Da Allah ya ce wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, shashin su ba zai bi shashi ba. Abinda ake so a nuna mana tsananin gabar da ke tsakanin Yahudu da Nasara, tsananin sabanin da ke tsakanin su. Shine Allah madaukin sarki a wata aya cikin suratul Hashar yake gaya mana tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Daga nesa idan kana kallon Kiristoci da Yahudu sai ka ɗauka kansu ɗaya, amma gabar da take tsakanin su baka ce, ba ta wasa bace ba.
Daga nesa idan kana kallon 'yan bid'a sai ka ɗauka kansu ɗaya, amma wallahi ba kansu ɗaya ba, bakar gabar da take tsakanin su ta wuce duk yadda tunanin mai tunani yake. Ana gaya mana irin bakar gaba da fitina da aka yi tsakanin 'yan kabalu da 'yan sadalu. Ba sa auren juna, ba sa cin yankan juna, ba sa sallah a masallatan juna. Faɗa ake tsakanin juna ba kaɗan ba. Ko kasunan ƙala rawi kake bi za su gaya maka wannan. Shehun 'yan kabaru, shehun 'yan sadalu. Idan aka ce 'yan kabaru, wai masu kama hannu kenan su yi sallah, su ne 'yan Tijjaniya, wanda asali mutanen Kano ƙadirawa ne, ba sa ƙabalu, sake haɗo suna yin ƙabalu kai, asali an ce suna ƙabalu su ma. An gane ko? To amma tun da Shehu Ibrahim ya zo Kano da zai yi sallah sai ya ƙabalu, to tun daga nan ƙadirawa suka ce to a saki hannu. Ba aya ba hadisi, kawai dan a saba wa Shehu Ibrahim. Shi yasa ka koma maganganun da suka yi, sun yi rubuce-rubuce da zagin juna da jahiltar da juna da gaya wa juna wawaye mahaukata a littattafansu. Akwai littafin Sabilur Rashad, Qam'ul Fasad ko fi raddi ala mu'allifi Sabilur Rashad fi raddi ala mu'allifi Qam'il Fasad. Sabilur Rashad an ce na Malam Kafan gani. Malam Kabara yayi littafi sunansa Qam'ul Fasad fi tafdilil qabdi asadli ala al-qabdi. Qam'ul Fasad wai kame barna, fi tafdilil qabdi ala sadli ala al-qabdi, cikin fifita sakin hannu akan riƙe hannu a sallah, wai ma kame barna. To shine shi kaga ta nan ɓangaren Kadiriya ne, shi kuma ta can ɓangaren Malam Kafin ga Tijjaniya ne, shi kuma sai Sabilur Rashad, wai tafarkin shari'a, fir raddi ala muallifi Qam'il Fasad, mai da martani ga mawallafin Qam'ul Fasadi. To abin da yafi bani mamaki, har yanzu akwai wanda suke tunanin wai babu hadisan qabalu, wai qabalu babu hadisanta. Wanda wannan jahilcin ya kai jahilci ba kaɗan ba. Hadisai ne mutawatirai, kuma shi qabalun da kake gani, ɗaukan hannun dama a ɗora akan na hagu a ɗora a ƙirji in za a yi sallah, ba wai sunnar manzo Allah ce shi kaɗai ba, duk wani annabi da ka sani a duniya sai da ya yi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa ingatattu ba adadi ya faɗi abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci duk annabawa da shi. Yace inna ma'asharal anbiya, mu taron annabawa an umarce mu da abubuwa guda uku. Yace bi ta'khiris sahuri wa ta'jilul fitri wa wad'ul yumna ala al-yusra ala sadri fi salah, au kama qala alaihi salam. Mu taron annabawa Allah ya umarce mu da abu guda uku: gaggawar buɗe baki da jinkirin sahur da ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji a sallah. Da haka wannan ba wai sunna bace iya ta annabi, sunna ce ta jami'ul anbiya, dukkan annabawa haka suka rayu. To kaga wannan yana haska maka cewa lallai duk wanda ya sauka daga kan turba ta daidai to zai yi ta saɓani da ƴan uwansa, zai yi ta saɓani da mutane. Wannan kuma yana daga cikin shu'umancin son zuciya, domin in dai son zuciya za a bi to kowa yana da nasa. Ni ina da nawa, kai kana da naka, shi yana da nasa, su ma suna da nasu. To amma ita gaskiya ita ce take zuwa ta haɗe mutane a waje guda, ta mai da su tsintsiya maɗaurinki guda. To da haka shine Allah yake gaya wa Yahudawa, yake gaya wa manzon Allah, yana farke masa asirin Yahudawa. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Da haka Imam Qurtubi ya ce wannan shelantawa ne Allah yake wa annabi da ma dukkan sauran jama'a bi ikhtilafihim wa tadaburihim wa dalalihim, sabanin da ke tsakaninsu da juyawa juna baya da suke da kuma batar da suke akai, ba dan komai ba sai dan bin son zuciya da sauka daga kan bin wahayin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. To amma abin da zai baka mamaki, duk da wannan kyamatar da suke wa juna da kafirtawar da suke wa juna da faɗan da suke junansu, amma idan sun zo za su yaƙi musulmi sai su haɗa kai. Yanzu ba Yahude baya son ba Nasare, ba Nasare baya son ba Yahude, amma in dai akan su yaƙi musulmi ne to suna iya haɗa baki, domin suna ganin musulmi shine mafi girman maƙiyi a wajensu, al'aduwul akbar. Da haka suna iya haɗa kai da ƙaramin maƙiyi don a yaƙi mai babban maƙiyi. Irin abin da 'yan bid'a suke wa Ahlus sunna, suna iya haɗa kai su haɗa baki don su yi me, don su yi faɗa da sunna. Kowa ya ɗebo bolarsa, 'yan izala, wahabiyawa.
Irin yadda Yahudawa da Nasara da Maguzawa su kuma duk inda suka ɗebo bola su musulmi. An gane ko? To wannan kada ya baka mamaki. Ba wani abu da Allah bai faɗa ba. Inda Allah ya ce Yahudu da Nasara suna haɗa kai, yana nufin in sun zo yaƙan musulmai. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai idan za su yaƙe ku suna iya haɗa kai da junansu. To kuma ku iya wannan a siyasar rayuwa, duk saɓanin da ke tsakaninku da juna ku iya haɗe kai ga waɗanda ba ku ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin Ibn Majah, al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yasiru bi zimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasad bi sahri wal humma. An gane ko? Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Dan an ce kai Ahlus sunna ne ba yana nufin sai ka fahimci dan uwanka Ahlus sunna cikin komai ba. Sahabbai su ne Ahlus sunna farko, su ne musulmin farko, amma suna da saɓani i junansu. Fatawoyin musulunci da fahimta ta rarraba su a abubuwa, amma ƴan uwan juna ne su ta fuskar taimakekeniya, ƴan uwan juna ne su ta fuskar aƙida, ƴan uwan juna ne su ta fuskar su yaƙi kafirai, ƴan uwan juna ne su ta fuskar su yaƙi bid'a. Amma hakan ba yana nufin kuma a wajen fahimtar addini ba su da saɓanin fatawoyi ba. A'a, sukan saɓa wa juna a fatawa, sukan saɓa ma akan buƙatun yau da kullum. An gane ko? Amma tare da haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa kansu a haɗe yake. Ana nufin dangane da abin da ya shafi aƙida, duk da yaƙin da ya faru tsakanin Aliyu ibn Abi Talib da Muawiya, tsakanin Ali ibn Abi Talib da Aisha, amma ba su saba ba a tushen musulunci, shine aqida. Arkanul Islam a wajen Muawiya biyar ne, a wajen Aliyu biyar ne, a wajen Aisha ma biyar ne. Arkanul imani a wajen su duka shida ne, ba wanda ya ƙara, ba wanda yake da wani wuridi koma bayan na wani, ba wanda yake da wani salati koma bayan na wani. To mu fahimci wannan. Da haka musulmi suna iya sabawa, amma a tushe tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. Suna iya sabawa a reshe, suna iya sabawa a wasu abubuwa na yau da gobe. Shi yasa ko a aljanna Allah madaukin sarki yana ba mu labari cikin ni'imar da zai wa 'yan aljanna ya cire musu saɓani daga zukatansu. Ashe kenan sun rayu da saɓani. Ubangiji ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Za mu cire damuwar da take zukatansu dangane da juna a duniya. To amma duk da haka wannan bai sa sun bambanta ba ta fuskar aqida, bai sa sun bambanta ba ta fuskar sunna, bai sa sun bambanta ba ta fuskar kadaita Allah da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan zai nuna maka ashe sabanin sahabbai ba irin sa ne sabanin mu ba a yau. Mu yau sabanin mu na wani ya ƙara wani rukuni ne cikin rukunan musulunci. Idan ɗan ɗariƙa ne dole sai ka yadda da ɗariƙarsa ko da ka yadda da rukunan musulunci biyar. In ba haka ba har yanzu kai tukuna dai. Ko ya ce kai musulmi ne, wallahi ƙarya yake, da baki ya gaya maka, amma a zuciyarsa bai yadda da kai ba, tunda baka yadda da shehinsa ba. To kaga wannan ba shine daidai ba, ba shine abin da Allah madaukakin sarki ya turo Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm innaka idhan lamina adh-dhalimin. Al-Imam al-Qurtubi ya ce al-khitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatuhu. Maganar an fuskantar da ita ga annabi, amma al'ummarsa ake nufi da ita. Sai mu cika aya ta ƙarshe, alladhina atainahumul kitab.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, lalle waɗannan wanda muka ba su littafi su ne Yahudu da Nasara, ya'rifunahu sun san shi. To shiwa malai ce ai al-ilma al-mushtamala ala na'ati Muhammadin, ana nufin sun san ilimi a dunkule game da bayanin Annabi Muhammad ta hanyar fayyace musu sifofinsa da kamanninsa da abubuwan da za su faru mafi girma da mahimmanci na rayuwarsa, kama daga inda za a haife shi da garin da zai hijira ya koma, da kuma batun caccanja alƙibla. Da.
Daka lamirin ya arifunahu yana koma ne zuwa ga bayanin alƙibla, domin a kansa ake. Kada nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha wa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun wa la in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Kaga dai qibla qibla ita ake ta magana. To da ka ya arifunahu sun san batun alqibla kama ya arifuna abna'ahum, irin yadda suka san ƴaƴan cikin su. Haka wasu malamai suka fassara, suka ce domin ambatan alqibla ɗin nan shi yayi ta maimaituwa a baya, da ka damirun hudin yana komawa ne zuwa gare shi. An gane ko? Amma waɗansu malaman suna ganin a'a, ba haka ba ne ba. Kalmar ya arifunahu damirin ba zuwa ga alƙibla yake komawa ba, yana komawa ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Imam al-Qurtubi yake cewa wa yasihu ay yakuna fi mawdi'i khafdin ala sifa. Na'am, sai ke cewa kai waruya waƙila kai waƙila an ce ya arifuna nubuwatahu wa sidqa risalatihi. Kalmar ya arifunahu ana nufin annabtar manzon Allah, sun san gaskiyar annabtarsa, sun san gaskiyar manzancinsa. Da haka waddamiru a'idun ala Muhammad, lamirin yana komawa ne zuwa ga Annabi Muhammadu. Qalahu Mujahidun wa Qatada wa ghayruhuma, Mujahid da Qatada da ma waninsu sun faɗi wannan. Waƙila a wani ƙaulin kuma na malamai an ce ya arifuna sun san ai tahwil alqiblati an Baitul Maqdis ila al-Ka'aba annahu al-haq. Bayanin alqibla shi ake nufi da ya arifunahu. Shi kuma wanda ya faɗi wannan cikin magabata, Imam al-Qurtubi ya ce qala Ibn Abbas wa Ibn Jurayj wa Rabi'u wa Qatadatu aidan. Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan, Jurayj ya faɗa, Rabi ibn Anas ya faɗa, da kuma Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Sai ya ce wa khussa ya'rifu fiha nafs, sai ce wa khussal abna. To wannan kenan. To sannan sai Allah ya ce kama ya'rifuna abna'ahum, sun san batun alƙibla ko sun san batun manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴayensu. To a nan sai aka ce ƴaƴaye maza, ba a ce mata ba. To me hikimar keɓance batun da ƴaƴa maza koma bayan ƴaƴa mata? To shine wasu malamai suka ce saboda magana ai da maza ake yin ta. An gane ko? Ko da a ce ta shafi mata, amma dai kai tsaye da mazan ake, domin su mazan Yahudawa su ne abokan gwagwarmaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da su aka yi ta kai ruwa rana, tare da cewa matansu ma a ƙarƙashin su suke. To amma tunda dai maganar asali da maza ake, to shi yasa da aka zo maganar sun san ƴaƴa sai aka faɗi ƴaƴa maza. Suka ce saboda shi ɗa namiji ya fi shaƙuwa da ubansa, kamar yadda ƴa mace ita kuma ta fi shaƙuwa da uwarta. Tunda da maza ake sai aka ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi annabi ko sun san maganar alƙibla gaskiya ce irin yadda suka san ƴaƴayensu. To sannan a nan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna ƴaƴaye, iyaye suna sanin me ƴaƴayensu. Uba yana iya sanin ɗansa. Wasu malaman suka ce mutum yana iya rasa sanin kansa amma baya iya rasa sanin ɗansa. Akwai lokacin da baka san ina kake ba, amma ɗanka in dai ɗanka ne to ka san mafararsa, ba yadda za a yi ka jahilci sanin wani ɗanka ne. Haka wasu malamai suka ce. An gane ko? To sannan cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san annabi in mun ɗauka cewa damirin hu ya udu ila nabi, kama ya arifuna abna'ahum, kama yadda suka san ƴaƴayensu. Abinda ake nufi sanin da Allah madaukakin sarki ya ba Yahudawa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake a fili dalla dalla, domin Allah ya yi musu bayaninsa dalla dalla filla filla a cikin littattafansu. Sanin da ko da 'ya'yan cikinsu iya sanin da za su yi musu kenan. Shi yasa ma ruwaya ta zo daga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana Sayyidina Umar ya ce da Abdullahi ɗan Salam, Abdullahi ɗan Salam ɗaya daga cikin malaman Yahudawa ne wanda ya musulunta, sai ya ce a ta'arifu Muhammadan kama ta'arifu ibnak, yanzu da gaske ka san Annabi Muhammadu irin yadda ka san ƴaƴanka ko ɗanka? Faƙala sai Abdullahi ɗan Salam ya ce na'am wa akthar, ya ce wallahi na san Annabi Muhammadu kai sama da yadda ma na san ɗana. Mana in na ga annabi ina gane shi sama da yadda da ɗana na gani ma zan gane. Ya ce ba'athallahu aminahu fi sama'ihi ila aminihi fi ardihi.
Bi ni'matihi fa arabtuhu, yace Allah ya aiko amintaccensa daga sama zuwa ga amintaccensa na ƙasa, yace da ni'imarsa kuma sai na gane. Yace wa ibni, amma in ɗana ne kuwa la adari ma kana min ummihi, ba dole ne in san haƙiƙanin ya aka samu cikinsa ba. Abin nufi, yo ai mace tana iya ara hanya ta je ta yi zina ta shigo da ɗan da ba namiji ba gidan miji, kuma ba kowane namiji ne yake iya gane wannan ba. Amma dai kawai a tafi a zuwan ɗanka ne tunda dai matarka ce. Yace to amma sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kan ba shakku a ciki, amma ɗa uba yana iya zamowa yana shakka akan ɗansa. Akwai mutanen da da yawa yanzu inda zaka tambaye su game da wasu ƴaƴan nasu, wallahi ba 100% suka yadda ƴaƴansu bane ba, saboda sun san iyayen mata suna yin wasu abubuwan, suna ɗan tsalle-tsalle. Da haka Abdullahi ɗan Salam yake cewa wallahi na ma fi yadda da Annabi Muhammad da gane shi sama da yadda na yadda da ɗana, sama da yadda nake gane shi, domin ɗana uwarsa za ta iya yin abu ba daidai ba, amma shi ku Annabi Muhammad ɗan aiken da ya zo da saƙon daga sama amintacce ne, kuma shi ma a ƙasan amintacce ne. To kaga babu magana ha'inci a cikin saninsa, babu magana ha'inci a cikin saƙon da ya zo da shi. Ubangiji ya ce wa inna fariqan minhum, sai dai haƙiƙa wasu ɓangare daga cikin Yahudu da Nasara, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane. Gaskiya anan shi ma malamai sun yi saɓani kamar a baya, wasu sun ce gaskiyar ana nufin maganar alƙibla, sun san cewa wannan maganar alƙiblar za ta faru, Allah zai canja wa Annabi alƙibla daga kaza zuwa kaza, amma suka yi kicin kicin suka canja magana, suka nuna kamar ba su sani ba. Wasu kuma malaman suka ce a'a, sun san gaskiya ana nufin sun san Annabi. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafiruna, sun san ni'imar Allah amma suke musunta, da yawan su kafirai ne. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, sun yi musun abin da zuciyarsu ta yadda da cewa abin gaskiya ne, amma saboda tsabar kifadi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna, lalle wasu daga cikin su suna ɓoye gaskiya alhalin sun sani. Mala yace binati fi kutubihim, na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan su. Sai shi ma ya kawo asar din Abdullahi dan Salam, yace qala ibn Salam, Abdullahi dan Salam ya ce laqad arabtuhu hina ra'aituhu, na gane Annabi lokacin da na fara ganin sa, kama a'rifu ibni, kamar yadda nake gane ɗana, wa ma'rifa fatili Muhammadin ashaddu, ganewar da na wa Annabi Muhammad ma ta fi tsanani sama da ganewar da nake wa ɗana. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa ay na'tahu, lalle wani ɓangare na cikin ahlul kitabi ba duka ba, da wani ɓangare na cikin nasara ba duka ba, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya. To wani ɓangare na Yahudu da aka faɗa a nan ba ana nufin wanda har yanzu suna kan yahudancin ba, a'a, wanda suka musulunta daga cikin su. Wani ɓangare na nasara ba ana nufin kiristocin har yanzu ba, a'a, ana nufin wanda suka musulunta daga cikin su. Domin da yawa daga cikin mutane sukan ruɗe a irin nan, sai su ce wai a cikin Yahudawa akwai wanda za su shiga aljanna. Babu Yahudan da zai shiga aljanna a yau, babu shi. A cikin kiristoci akwai wanda zai shiga aljanna, babu wani kirista da zai shiga aljanna a yau, sai fa in musulunta yayi. Domin Allah ya ce wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu, duk wanda ya kafirce wa manzon Allah daga cikin ƙungiyoyin da suka bayyana kafin zuwansa na Yahudu da Nasara da kaza, fannaru mau'iduhu, mai wuta ita ce makomarsa. Manzo Allah kuma ya ce na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, ba wani ba Yahude ko ba Nasare ko ba maguje da zai ji labari na bai yi imani da ni ba, face wuta ce za ta karɓe shi. To amma wasu sai su rikice, sai su rude, musamman in sun zo faɗin Allah innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina, to ba sa fahimtar ayar. Allah yana magana ne akan addinan da ake kafin zuwan musulunci. Akwai yahudanci, akwai nasaranci, akwai sabi'anci. Sai Allah ya ce to duka waɗannan man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba yahudan da yazo ya musulunta shikenan ya zama musulmi, aljanna zai shiga. Ba nasaran da ya zo ya musulunta ya zama musulmi, aljanna zai shiga. Amma ba yahuda yana kan yahudancinsa, ya san labarin manzala bai imani da shi ba kuma ya shiga aljanna, wallahi ƙarya ne, babu wannan.
Da haka duk inda ka ji Allah ya ce ba duka ba, to yana nufin banda wanda suka musulunta. Shi yasa a wata ayar ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Haka Allah yake nufi. Da haka ba duka Yahudawa suka zama la'anannun Allah babban da wanda suka musulunta daga cikin su. Allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna wa idha yutla alaihim ayatuna qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimina. Sai Allah ya ce ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba yahudan da ya bauta wa Allah da addinin yahudanci kafin musulunci ya bayyana, da kuma musulunci ya bayyana sai ya zo ya musulunta, lada biyu zai samu: ladan addinin yahudanci da yayi a lokacin da Allah ya izini a yi, da ladan addinin musulunci da ya zo yayi bayan Allah ya aiko da ayi, ladan bin Annabi Musa da ladan bin Annabi Muhammad, ladan aiki da attaura da ladan aiki da Qur'ani. To haka kiristan da ya bauta wa Allah da Linjila a lokacin da Allah bai ce a daina aiki da ita ba, ya bi Annabi Isa a lokacin da manzon Allah bai bayyana ya shafe manzancinsa ba, kuma bayan manzon Allah ya bayyana ya zo ya musulunta, to shi ma haka zai samu lada biyu, na wancan addinin da na wannan. Shine Qur'ani yake gaya mana, allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna, waɗanda muka ba su littafi kafin Qur'ani suka yi imani da shi. Wa idza yutla alaihim, in an zo ana karanta musu Qur'ani kuma yanzu, qalu, sai su ce amanna bihi, mun yadda da shi, innahu alhaqqu min rabbina, shi ma gaskiya ne daga Ubangijinmu. To kaga ba waɗanda wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa ake ba, a'a, waɗanda suke cewa innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimina, mu da man tunkan Qur'anin ya zo mun sallama zai zo, in ya zo kuma za mu bi. Sai Allah ya ce ulaika, irin waɗannan, yu'tauna ajrahum marratayn, su za mu ba su ladan su ne guda biyu, na baya da na yanzu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a bima sabaru, sakamakon haƙurin da suka yi na bin wancan da bin wannan. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, su ne zaka ga suna mai da mummuna da kyakkyawa, ma'ana in kai musu mummuna sai su yi kyakkyawa. To kaga wannan ai ɗabi'ar musulunci ce, idfa billati hiya ahsan wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna, lalle wasu daga cikin su suna ɓoye gaskiya kuma alhalin sun santa. Nan ma wa hum ya'lamuna ma'ana zargi ne ba yabo ba ne ba, sun san gaskiya kuma suka take sani. Afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Ana da Allah yana yaba wa Yahudawa amma a sigar zargi, ko yana zargin su amma a sigar yabo. Sun sani, sun sani, ana nufin sanin bai da amfani, sanin da bai amfane su da komai ba. Sun sani sun take sani, sun sani ba su yi amfani da sanin ba. Mala ya ce wahum ya'lamuna anna sifata Muhammadin maktubatun fit tawrati, alhalin sun san sifar Annabi Muhammad rubuce take a cikin at-Taura wal Injili da Linjila, wa anna kitman al-haqqi ma'asiyatun, kuma sun san ɓoye gaskiya sabo ne. Wahum ma'a zalika, kuma su duk da hakan katamuhu suka ɓoye. An gane ko? To wannan shine ma'anar wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.